Iso zuwa gare mu ba. Za mu haƙura haka nan saboda mu raba abin da muke da shi. Insha Allah gobe za mu ƙarasa abin da ya rage na sura ɗin. Allahu a'lam. Kuma waɗannan a kawo duka tambayoyin na yau don ya zama gobe babu tambaya. Wannan ya ce mutum ne ya zauna yana fuskantar alƙibla, yana karatun Alƙur'ani ko yana zikiri ko yana addu'a, sai ya sami tsawon lokaci ya ji ƙafafuwansa sun takura suna ciwo. Shin zai iya miƙe ƙafafuwansa zuwa alƙibla ya ci gaba da addu'o'i? Ba wanda ya hana shi miƙe ƙafafuwansa zuwa alƙibla, babu, illa kawai wasu ne a babin ladabi ba za su iya ba, amma ba wai shari'a ce ta ce kar a miƙe ba, amma dai ladabi ne. Da mutane da yawa wanda suke zaune a garin Madina, idan aka ba su ɗaki, mutane da yawa in sun je Madina, in aka ba su ɗaki a hotel, ko da ƙafafunsu a gadonsu yana kallon rauda, to za su juya gadon ko kuma su ƙi kwanciya a gadon. Za su juya gadon, ƙafafun ya zama ba yana fuskantan sun nuna wa rauda tafin ƙafa ba. Za su juya gadon nasu a ɗakin ko kuma su ƙi kwanciya a gadon, su ta kwana a ƙasa. Saboda babin ladabinsu, a ganinsu ladabinsu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za su iya miƙe ƙafafu, ba za su iya maddin ƙafafunsu ittijahin barihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ladabi ne, amma dai ba abu ne da ake so mutum ya zauna tare da zuciya, amma kada ya mubalagan da zai fita daga cikin addini, kuma kada ya takura kansa. Wanda suke yi suna yi ba tare da takura ba. Mutum ya niƙa gari ya yi fidda kai da shi ya bayar, inda ya kai awon fidda kai ɗin shi kenan, ya kai sa'i ɗin. Wannan ya ce shari'a ta hana mace ta kwana ta yini a wani gari ba tare da muharrami ba. Akramakallah, ya meye hukuncin 'yan mata da ake tura su jami'a su zauna su yi karatu? To kila ana lura da ka'idan arrufqatul amina ne. Kaga ai wasu malamai suna ɗaukar arrufqatul amina a babin muharrami ko a matsayin muharrami kamar ga mai zuwa hajji. Sai dai shi wannan da yake a babin lalura ne ake magana arrufqa amina, ba a babin tafiyan da ba ta lalura ba. Wannan dai duka abubuwa ne da boko ya zo da su, da boko suka zo da shi. Allah ya taimake mu. Ba zan iya cewa kai tsaye ba haramun ne ko kaza ba, amma dai a yi ƙoƙari ya zama an kiyaye masu mutuncinsu, an kiyaye masu addininsu. Kuma a babin saddu zari'a, wannan dai magana ne da mun yi shi da yawa a baya. Shi yasa ma yanzu mu muke ta ƙoƙari mu samar da jami'a ta mata zalla ma, wanda zai zama gwargwado mun ba da gudunmuwa, duk da mutane kowa yana da irin yadda yake kallon abin, amma mu almajirai da yake muna sanin gwargwado, muna sanin menene haƙƙin Allah akan bayinsa. To yawanci shi yasa muke kasa natsuwa, amma ba aikin mu ba ne. Inda wanda ya kamata su yi aikin sun ɗauka sun yi abin su, mu insha Allah za mu zo mu yi wa ɗalibai wa'azi, mu masu nasiha. Amma wanda ya kamata su yi, idan ba su yi ba, to ba za mu kuma iya sa ido ba. Dole mu tashi da ɗan ƙaramin ƙarfin mu, duk da ba wai ƙarfin muke da shi ba, mu yi abin da muke ganin zai yarda da janibin Allah subhanahu wataala. Wannan ya ce shin suna Mubina mace ko Mubinu namiji ya halatta? Ni dai ban ga wani illan shi ba, sai dai kawai da yake yana nufin bayyana to, amma bayyanawa danganta da abin da ake nufin ana bayyanawa. Wannan ya ce yana son a sa malam ya sa mana karatu ko da sau ɗaya bayan magriba ko bayan sallar la'asar. Ina da lokaci na karatu bayan magriba a wannan masallacin, amma tsawon lokaci ba mu yi ba saboda dalilai. Muna fatan Allah ya ba mu iko bayan Ramadan mu ci gaba. Tafiye-tafiye ne yake mun yawa, to sai ya zama karatun wannan satin ayi, wannan satin ba a yi ba, babu daɗi. Amma idan Allah ya ba mu iko muka ɗan sami istikrar gwargwado, insha Allah za a yi. Amma muna yi da rana, wannan kam gwargwado ana ɗan zama ana yi. Wannan yana magana akan yana son a yi mashi bayani akan wajabcin zakatul fitri. Lallai zakatul fitri wajibi ne ga duk wanda yake da abin da zai ci da iyalinsa, wajibi ne Ya fitar da zakatul fitri ya a kansa da kuma duk wanda ya zama mashi wajibi ya ciyar da shi, kuma ya zama an bayar da ita tun daga irin su jibi haka, saboda wanda zaka ba ya zama ya tanada. Tana zama wajibi daga ganin wata, da an ga wata na Shawwal har zuwa kafin a tafi masallaci. Da an tafi masallaci mutum bai bayar ba, to ya zama ya yi laifi. Wato zan ana so ka ba wanda zaka ba ne shi ma ya zama ya dafa ya ci kafin, ko ya shirya shi dai akalla yadda iya dawo masallaci zai amfani da shi. Wato ba duk wanda ya zama wajibi, duk wanda kake ciyarwa, duk wanda kake ciyarwa, duk wanda yake ƙarƙashin ka zaka fitar masa. Wannan ya ce idan ya sallan tarawihi ya isa ya raya dare koko sai ya raya daren gaba ɗaya? A'a, ai ba wanda ya ce in kai sallan tarawihi ka raya dare, Allah ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya miƙe dare da raka'a biyu ba za a rubuta cikin gafalallu ba. Wannan ya ce yana tambaya akan mutumin da ya yi mafarki yana kaman biyan buƙata haka da iyali ko wani abu. Menene hukuncinsa? To ai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufi'atil aqlamu an thalathin, ko a ciki ya ambaci mai bacci har sai ya farka. Saboda mai bacci ai ba ya da hukunci ko har sai ya farka. Wani ya tambaya shin za a iya gina masallaci da coci a waje ɗaya, masallaci a ƙasa coci a sama, ko masallaci a sama coci a ƙasa? Bai halatta ba, bai halatta ba. Shi masallaci ba wai ɗakin masallacin ne kaɗai masallaci ba, ƙasan shi har ko zuwa mita nawa ne duk sashin masallaci ne, saman shi har zuwa mile ko nawa ne duk sashin masallaci ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka masallaci yana da wannan ƙadasan. Sai dai kuma musalla wannan da ake yi kamar a cikin hotel a ware wani waje a yi musalla, wannan daban. Amma masallaci da za a gina shi a matsayin masallaci to bai halatta kuma a je. Yanzu akwai wanda suke nan suna ta ƙoƙarin wai su kusantar da addinai, saboda haka sai a yi wajen ibada guda ɗaya a musulmai da waɗanda ba musulmai ba duk za su zo, duk masu bin addinan Annabi Ibrahim, afwan ba addinan Annabi Ibrahim, masu addinan da suke jingina kansu da Annabi Ibrahim alaihi salam, sai za su zo su yi ibada a wannan wajen tare. Wannan ba ya da asali gaskiya, ko da yake ba laifi ba ne idan waɗanda suke ba musulmai ba sun zo sun yi ibadansu a cikin masallaci da izinin shugaban al'umman musulmi. Ba laifi ba ne shugaban musulmi ya ba su dama ya ce ga waje nan ku koma gefe ku yi ibadanku, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙa ba nasara Najran dama su yi ibadansu a cikin masallacinsa mafi ɗaukakan masallatai, ya riƙa ba su dama su yi ibadansu. To wannan sultanul musulmi zai iya ba waɗanda ba musulmi ba dama su yi ibada, amma ba ya zama waje ne wato ga nan na ibada ne amma kowa zai shigo ya yi ibadan shi a ciki, a musulmai su yi, waɗanda ba musulmai ba su yi, a wannan bai yi ba. Ko kuma a ce a ƙasa na waɗannan, sama na waɗannan, sai dai a babin lalura. Shi kuma lalura ka san ana kaddara shi da gwargwadon abin da aka kaddara shi da shi. Wato na ce lalura a bi'an da musulman suna neman inda za su yi sallan ko yaya suka ɗan samu, ya zama su an kara su ne aka ba su bayan da za su yi. Wannan ya ce wasu hikimomi ko addu'o'i ya kamata mutum yana yi domin neman haddan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cin halal, cin halal da barin saɓan Allah. Ko? In ji Imamu Shafi'i, shakautu ila waki'in su a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi. Saboda haka barin saɓan Allah da cin halal shine mafi girman abin da mutum zai yi a domin gujewa saɓan Allah, domin samun abin da yake nema na hadda. Sannan ina so in gaya mana wani sirri tare da hadda.
Shi fa mafi yawan mutane, fiye da 75 bisa ɗarin mutane, suna da ƙwaƙwalwa mai kyau da za su iya haddace komai. Shi abin da yake hana hadda, abin da yake hana hadda ka haddace, rashin concentration. Ina fatan mun fahimta. Duk abin da zaka ba concentration, to zaka riƙe. To bambancin mutane cikin me suke lokacin da suke karatun, kwakwalwansu na ina. Abin da yasa zaka ji ana cewa babba bai iya hadda, saboda babba yana karatu, yana ƙoƙarin ya haddace, kwakwalwar na can na lissafin cefane, rigingimun ofis, rigiman alaka kaza, rigiman alaka kaza, ba zai sami concentration da kwakwalwan akan abin ba. Amma matukan ƙwaƙwalwa yanda Allah ya yi ta, matukan ƙwaƙwalwa za ta yi tarkizi na minti 1 akan abu, za ta riƙe shi. Ina fatan mun fahimta. Haka Allah ya ƙwaƙwalwa. Kwakwalwan nan, watan ayoyin Allah da ke cikinta, abin mamakin da ke cikin ƙwaƙwalwa, ni ba layi na ba ne, ina ɗan jin tsoron in faɗi, amma abin mamakin da ke ciki, la ilaha illallah, watan ya wuce duk tasawurin ɗan adam. Abin da ake nema kawai da ka iya farrage zuciyanka daga komai, ya zama baka tunanin komai, baka shagala da komai, hankalinka ya natsu akan abin da ke gabanka nan, kana son ka riƙe, to da ka kalle shi minti 2 za ka riƙe shi. Abin da zai hana ka riƙewa kaɗai, ƙwaƙwalwan ta tafi wani waje. Ina fatan mun fahimta. Shi yasa malamai suke da tsarin kaɗan yi concentration na mintuna, sai ka dawo ka ɗan yi tunane-tunanen ka, kuma ka dawo da duk abubuwan da za su taimaka. Shi yasa ake tafiya daji, shi yasa ake zuwa kogon dutse, shi yasa wato duk dai ake waɗannan abubuwan da za su hana ƙwaƙwalwa shurud, wato abubuwa su riƙa ɗauke hankali. Matukan abubuwa ba za su ɗauke hankalin ƙwaƙwalwanka ba, za ka iya tattara ta na minti 3 a cikin abu ɗaya. To duk abin da ka sa idonka a kan shi, kana ƙoƙarin riƙe shi, ƙwaƙwalwanka na kan shi gaba ɗaya, himman kana tattara a kansa, to za ka riƙe ɗin. Haka Allah ya yi ƙwaƙwalwan ɗan adam. Allah ya taimake mu. Muna tambaya hukuncin kabarbarin sallah lokacin sujada da ruku'u da sauransu. Sunna mana, sunna ne, sunnoni ne na sallah. To, wannan tambaya ce mai muhimmanci wallahi ƙwarai. Ya ce wani mutum ya kashe masa ‘yan uwa, kuma yanzu haka gwamnati tana shirin sakin wannan mutumin. Ina jin irin wanda ake me ake cewa a mai da su cikin al'umma ɗin nan ne bayan an ƙara tasfiyan su, reintegration ɗin nan. Ya ce yanzu in ya gan shi ya zai yi? To, wato wannan yana daga cikin kurakuran wannan program ɗin na gwamnati. Maimakon a muhimmanta sulhu, musalaha, sulhu, waɗanda aka yi wa abin, a zo gwamnatin ta zo ta roƙe su, ta lallashe su, don Allah ku yi haƙuri, ku yafe wa mutanen nan. Sai aka shagala da masu laifin, ana ƙoƙarin dai a yi ƙoƙari a yi deradicalizing ɗinsu. Daidai ne, deradicalization daidai ne. To amma ba abin ƙi ba ne, amma waɗanda suka ji wa rauni fa, suka kashe wa ‘yan uwa, suka kashe wa masoya, suka kashe wa iyaye da ‘ya'ya, cikinsu ake so a dawo da su. Su ba su da haƙƙi ne su ma a zo a lallashe su? Ya kamata lokacin da ake ƙoƙarin deradicalizing waɗannan, a kuma yi duk abin da za a yi a lallashi waɗancan su ma. Sawa'un ta hanyar kyautatawa ne, sawa'un ta hanyar roƙo ne, ta kowace irin hanya.
Ina yawan faɗi, mu a nan Afirka aka sami model na sulhu wanda ba a taɓa samun shi ba a tarihin ɗan adam, in dai ba a sulhul Hudaybiyya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba. Ko mutane cikin kwanaki kaɗan suka kashe daga cikin ɗaya ƙabilar fiye da mutum miliyan 1. Kusan kowa da kowa, duk wanda aka samu an kashe illa ƙalilan, amma duk da haka suka iya dawowa suka zauna suka ce a yafe wa juna a Rwanda. Aka kuma yafe wa juna, suka ci gaba da rayuwa. Ga ƙasan ta zama yanzu sai dai mu riƙa kallanta muna lashe baki. Abu da yawa za ka faɗa a ce sun fi kowace ƙasa a Afirka, ƙasan da ta fi kowace ƙasa tsafta, ƙasan da ta fi kowace ƙasa rashin crime, rashin ɓarna, ƙasan da ta fi abubuwa da yawa. To za mu iya mu ma, idan har su ba ma addini sai dai Afirkancin. To mu ga mu Africans ɗin ne, dan 'yan Afirka suna da ni'ima mai yawa. Su mutanen da aka san su dama da sulhu. Shi yasa akwai wani zaka ji wani mawaƙi, Malam Akilu Aliyu, yana cewa ka daura babbar inuwa, yana sifanta ilimi ne, amma abin da ake nufi itaciya ce wadda magabata ke zama a ƙarƙashin ta su sulhu tsakanin masu husuma. Duk inda aka sami saɓani, za a zo a zauna ƙarƙashin ta, za a yi sulhu tsakanin wanda suke husuma. Saboda haka muna da models da yawa da za mu yi aikatawa. Gaskiya ya kamata yanda hukuma take muhimmanta masu laifin nan, ta deradicalizing ɗinsu, ta reintegrating ɗinsu, to kuma a muhimmanta waɗanda aka yi wa laifin su ma a lallashi zukatansu. In ba haka ba, da sauran rina a kaba, da sauran rina a kaba. Ya wajaba a yi wannan, kada kuma su dawo a fara intiƙami, wani wanda yake ganin shi bai yafe ba ya intiƙami, fitina ta ƙara tashi, a zo a kama shi a ce shi kuma ya koma shi ma ɗan ta'adda. A nemi mutanen nan a lallashe su. Mutane da yawa sun san wanda suka yi masu abubuwa, wasu kuma suna nan suna ganin su ma an fito da sun an sake su suna yawo, suna tsoron su yi masu wani abu, tsoron abin da zai faru da su, amma zuciyansu tana nan a cike da waɗannan wanda suka yi masu ba daidai ba. Saboda haka gaskiya ka sani kuma Allah subhanahu wataala yana son sallamawa da aminci da sulhu na zukata ne, ba na tilas ba. Sallamawa da sulhu da aka yi shi na tilas, da dama ta samu na barna za a yi barna. Saboda haka lallai ya kamata a yi sulhu. Wannan shine exactly abin da yake faruwa yanzu a banditry. Kuma ko da yake ba wai na ce ɗaya daga cikin dalilan shi, ba na ce shi kaɗai ba ne, dalilai da yawa na banditry, amma dai daga cikin dalilai su waɗannan Fulani suna ganin an cutar da su a baya, an masu kaza, an masu kaza, an masu kaza, saboda haka yanzu sun sami dama za su rama. Da yawa daga malamai ma na zauna da su, malamai daga cikin Fulani suna ƙoƙarin su justifying abin da bandits suke yi, cewa fa ramuwa ne, an masu ne suke ramawa. To kaga wace shari'a ta ce ka rama abu akan wanda ba shi ya maka laifi ba? In ma har za ka rama, a wace shari'a in ba shari'an dabanci da dabbanci ba? A wace shari'a ce za wani daban zai maka abu ka rama akan wani daban? Saboda haka a sulhu yana da muhimmanci. Kuma malamai da sarakuna, matsalar da muke samu, gwamnati ba ta muhimmanta jagororin al'umma sai idan za ta yi campaign ko tana da wata maslaha da ya shafe ta. Amma da za a muhimmanta tsarin ginin al'umma, ko kuma an maida jagororin al'umma su ne jagororin siyasa. Jagoran siyasa jagora ne, amma akwai wani jagoran ban da shi. Akwai sarakuna, suna da matuƙan muhimmanci da wanda suke ƙarƙashin su a tsarinsu, dagatai ɗin nan, masu unguwanni, menene, in an naɗa nagartattu, ba a naɗa mashaya marasu tarbiyya ba. In an naɗa nagartattu, suna da muhimmanci. Rannan muna magana da wani mutum a Morocco, a wani gari, ina zaton a Rabat ne. Sai muka ga duk anguwan da muka shiga, ɗan sandan da yake bada hannu, sai ka samu shekara 40 ko 30 shi ne yake bada hannu a wannan wajen, ba a canza shi ba. Shi ne shi kansa. Saboda haka kowace mota, kowane gida, kowane fuska ya sani. Da ya ga baƙon fuska, zai ɗauko takarda da biro ya rubuta, ƙarfe kaza daidai minti kaza baƙuwar mota ta wuce, Ko zai reporting da ɗan abin maganansa, mota baƙuwa ta wuce ta wajen nan, saboda ya san kowa da kowa. To shine amfanin tsarin mai anguwa da sauransu. Mai unguwa ya san kowa, ya san ɗan gidan kowa, ya san mai gidan, ya san komai da komai na wannan unguwa, kuma yana reporting ga na samansa, haka haka har zuwa sarki. Haka malamai su ma suna da muhimmanci, saboda mutane suna kai komawa zuwa gare su tilqa'iyan. Da an ce malami ne, shikenan al'umma tana son shi, tana komawa da matsalolinta zuwa gare shi, tana neman mafitan damuwanta daga wajensa. A muhimmanta waɗannan, a ba su muhimmancin da ya dace, a daina kuma shigar da siyasa cikin naɗa su da cire su, da ɗaga su da sauke su. Idan aka yi wannan, abubuwa za su gyaru. Amma matukan ba a yi wannan ba, a irin zamantakewan da muke yi, to ba mu ga ranan da ta'addanci zai ƙare ba. Amma inda da nagartaccen tsari na shugabanci da bibiya da sauransu, abubuwa da yawa ba za su faru ba. To amma matsaloli ne, abubuwa ne sun zo sun kwakwance kaya, duk sun kwakwance a hakan. Allah ya gyara mana. So akwai matsala gaskiya. Wannan magana da bawan Allah ne yake gaskiya muhimmiyar magana ce, kuma wanda gaskiya ya wajaba hukumomi, duk da wannan su aikin sojoji shine wannan janibin na deradicalization, ba aikin su ba ne su zo su shiga cikin jama'a talakawa su ce masu su yafe. Wannan aikin hukuma ne ta samar da kuma wasu ajhiza ɗin, ta samar da wasu tsare-tsaren na sulhu ɗin. In an dawo da mutane, a tabbatar an yi sulhu, wanda aka yi wa laifi su ce sun yafe, su rungume juna, su yi kuka, su yafe, ya tabbatar ba zai ƙara ba shi wanda ya laifin. Shi kenan. Wasulhu khair, wala in sabartum lahuwa khairun lissabirin. Ko shi kenan. Amma matukan ba a yi wannan ba, yana ganin kila an dawo da shi, an bashi sabuwar riga, an bashi jari, an bashi kaza, shi yana nan cikin talauci, shi da aka cuta. To da sauran rina aka ba. Allah ya gyara mana. Za mu haƙura haka nan, duk da sauran tambayoyi, amma za mu bar su sai gobe insha Allah. Ban so a ce gobe da tambayoyi ba, amma dai haka Allah ya tsara. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.